لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والحادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ‘Yan uwa masoya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, muna a ƙara wa juna jaje da irin abubuwa da suke faruwa a cikin ƙasar nan tamu Najeriya na taɓa janibi na Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan abu ba ƙaramin abin mamaki ba ne, kuma abin takaici, abin baƙin ciki, wanda kullum ƙoƙarinmu mu nuna wa mutane cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kowace halitta daraja a wajen Allah. To ba shi ba, haka iyayensa suke, haka duk wani abin da manzon Allah ya yi amfani da shi ko ya zauna da Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin ƙauna da soyayya, ya zamanto ya fi kowa a duniya gabaki ɗaya. Wannan kwa shi ya ba da lalacewa. Annabi alaihi salatu wassalamu ya ce almar'u ma aman ahabba. Magana ake akan soyayya, ba magana akan ƙiyayya ba. Idan misali ka yi magana akan iyayen Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, me kake so ka nuna wa mutane? Ashin kana so ka nuna wa mutane cewa Annabi ba kowa ba ke? Domin wannan shine alamar abin da kake faɗa. Inna abi wa abaka fin nari tatsuniya ne. Tatsuniya ce, inna abi wa abaka fin nari tatsuniya ce. Inna abi wa abaka fin nari tatsuniya ce, ta koru ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sayyidina Abdullahi dan Abdul Muttalibi, ba a taɓa samun mahaifi da ya yi nasara kamar Sayyidina Abdullahi ba, domin shi ne mahaifin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kaga in dai uba uba ne, to bai kai na Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Haka Sayyida Aminatu bintu Wahabin, ba a taɓa samun mahaifiya kamar ta ba. Idan uwa uwa ce, ba ta kai Sayyida Aminatu bintu Wahabin ba. Domin Sayyida Aminatu bintu Wahabin ita ce ta zo da Annabi alaihi salatu wassalam. Shi kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, dalilai da dama sun nuna tsarkin nasabarsa, sun nuna tsarkin jikinsa, tun daga kan Annabi Adamu alaihi salatu wassalamu har zuwa kan Sayyidina Abdullahi dan Abdulmuttalibi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya tsarkake shi da cewa wa taqallubaka fi sajidina. Sannan Abdullahi dan Abbas, yarda Allah ta tabbata a gare su, ya ce ma'anar wa taqallubaka fi sajidina ay min nabiyyin ila nabiyyin hatta akrashtuka nabiyya. Min nabiyyin ila nabiyyin hatta akrashtuka nabiyya. Wa taqallubaka fi sajidin. Manzala sallallahu alaihi wasallam, Ibn Malkabi ya ce kataftu linnabi kamsa mi'ati ummin fama wajadtu fihi sifahan wala shay'an mimma kana alaihi aljahiliyya. Yace ni da hannuna, inji Ibn Malkabi, na rubuta ɗaiɗai iyayen Annabi alaihi salatu wassalamu guda 500, tun daga kan Annabi Adamu zuwa kan Sayyidina Abdullahi ɗan Abdulmuttalibi zuwa kan Sayyida Aminatu bintu Wahabin, ba a samu wanda ya aikata wani aiki irin na wawaye jahilai ba.
Kuma Ubangiji Allah ya tsarkake su, domin sun zo a zamanin fatarati, ba wani annabi da aka aiko musu suka ƙi su yadda da shi. Domin Alƙur'ani Allah ya ce man hitada fa inna ma yahtadi li nafsi wa man dalla fa inna ma yadillu alaiha wa la taziru waziratun widra ukra wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula. Allah ba azzalimi ba ne. Me sai da Aminatu ta yi maka, me sannan Abdullahi ya yi maka, da ka dage dole sai ka sa su a wuta, alhalin sun bar anta daga maganar shiga wuta. Ɗansu ne fa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mutanen kirki. Sannan Abdullahi a zamanin ma jahiliya wata mata ta neme shi da ya yi baɗala da ita. A lokacin babu shari'a, amma bari ka ji abin da Sayyidina Abdullahi ya gaya wa matar. Ta ce masa ƙa'a alayya walaka mithlu ma fuditu bihi min al-ibli. Yace amma al-haramu fal mamatu dunahu wal hillu la jalla fa astabinahu wal hurru yahmi irdahu wa dinahu fa kayfa bil amri allazi tafkinahu. Mata ta nemi Sayyidina Abdullahi ta ce ka afka min yi baɗala da ni, zan baka raƙumi 100 misalin abin da aka fanshe ka da shi. Domin shi Sayyidina Abdullahi an fanshe shi ne da raƙuma 100. Amma Sayyidina Abdullahi ya ce mata a'a, a'a. Ya ce ba zai yiwu ba. Yake gaya mata cewa ammal haramu falmamatu dunahu wal hilu la jalla fa astabinahu wal hurru yahmi irdahu wa dinahu fa kaifa bil amri allazi tabghinahu. Yace haram bai ɓuyan min ba, bai kuma zama ya fi ƙarfi na ba da dole ya fi ƙarfin sai na aikata shi, bai ɓuya ba balle a ce ba zan gane shi ba. In ji Sayyidina Abdullahi lokacin kafin haihuwar ɗansa mai alfarma shugaba Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ƙi aikata baɗala, ayyani zina, ya ƙi aikatawa. Daga ƙarshe yake ce mata duk ɗa na gari, ka ji wannan magana, duk ɗa na gari yana kiyaye mutuncinsa da addininsa. Wal hurru ya hami irdahu wa dinahu. Duk ɗa na gari yana kiyaye mutuncinsa da addininsa, in ji Sayyidina Abdullahi ɗan Abdulmuɗallibi. Ya kiyaye mutuncin shi kuma yana kiyaye addininsa. Wani addini? Shine na kakanninsa Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. To ya kake so ka ci mutuncin shi? Mutumin da ya kiyaye mutuncinsa, gashi yana faɗi da bakinsa, wal hurru ya hami irdahu wa dinahu. Ya kai kake so ka ci mutuncinsa? Wannan shine ke nuna cewa ƙiyayyar annabi ce ƙarar a fili. Ƙin annabi ne. Domin zagin iyayen annabi zagin manzon Allah ne. Keta alfarmar Sayyidina Abdullahi da Sayyida Aminatu bintu Wahab keta alfarmar shugaban halitta ne. Wanda ya keta alfarmar shugaban halitta, wallahi Allah ba zai bar shi ba. Me ake nema? Kyakkyawan ƙarshe. A kuma ina addinin musulunci. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. To addinin musulunci dini wane ne? Dinin Muhammad shi ya zo da shi. Allah ne ya bashi, inna dina inda Allahil Islam. Waye shugaban addinin? Annabi Muhammadu. Keta alfarman iyayen shi. Annabi sarkin kara ne, yawa mutane da yawa kara. Ka duba Khalid bin Walid, ka duba abin da Khalidu, ka duba abin da Walid bin Mughira yawa addinin musulunci, wanda a kansu inna kafaina kal mustahzi'in ta sauka. Amma annabi bai bari a zagi Walid bin Mughira, ma dama Khalid yana zaune a yi maganar shi ma ba a zage shi ba. Manzo Allah bai bari, ya ce uskut inna fina Khalid. Khalid yana cikin mu, kar ku yi magana, kar ku ci mutuncin Khalidu. Ya kai kake nema ka ci mutuncin Annabi Muhammadu? Ya kake nema ka keta alfarmar da Ubangiji Allah ya girmama ta, ya fifita ta, ya ɗaukaka ta? Ya kake nema ka janyo wa ƙasa da duniya musiba da bala'i? Sayyida Aminatu bintu Habib Lokacin da Sayyidina Abdullahi dan Abdulmuttalibi alaihi salatu wassalam abubuwa yayi yawa a Makka, mata suka dinga neman shi da irin waccan abin da waccan mata ta faɗa. Sai je samu mahaifiyarsa ya ce, uridu minki an takhduba li imra'atan zati hasanin wa jamalin wa baha'in wa kamalin wa nasab alin. Ta ce, hubban wa karamatan laka ya waladi. Bari ka ji siffar sai da Aminatu, mata ce ta zamaninta, mutuniyar arziki, baiwar Allah. Sannan Abdullahi ya ce wa mahaifiyarsa, ina buƙata daga gare ki, ki nemo min mata ta gari, ‘yar mutunci, ‘yar dangi mai asali, mutuniyar arziki. Ita sai da Amina ita ta haɗa wannan sifa ita kaɗai, imra'atin zati hasanin wa jamalin wa kamalin wa nasabin wa hasabin wa nasabi alin. Amma abin mamaki, ka duba wannan siffa na sai da Aminatu bintu Wahab da ɗai, innamal mushrikuna najasu. Sai da Aminatu bintu Wahab ba su taɓa bautan Lata da Uzza da Manata da Isafatu da Hubal ba. Haka sai di Abdullahi, sunan shi kawai ya isa ka gane wane ne shi, Abdullahi, bawan Ubangiji. Aminatu, Aminatu, sunayensu kawai tun zamanin jahiliya, tun kafin zuwan addinin Musulunci, sunansa Abdullahi. Sai da Aminatu sunanta Aminatu bintu Habib min Bani Zuhura, mata ce mutuniyar arziki. Wannan kenan. Manzala sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Ubangiji madaukakin sarki ya tsarkake nasabarsa da kima shi da darajar shi. Domin ta sai da Aminatu bintu Wahabin mata ce da kamar yadda muka faɗa bata taɓa bautar wani ba Allah Maɗaukakin sarki shi kaɗai ba. Haka sai na Abdullahi ɗan Abdulmuɗallibi mutanen arziki ne, bayan Allah ne na gari. Annabi alaihi salatu wassalamu ya faɗa cewa lam azal antaqilu min aslabi tahirina ila arhami tahirati. Mahaifar da duk annabi ya zauna mahaifa ce tsarkakakkiya. Duk tsatson da annabi ya zauna tsatso ne tsarkakakke. Da ɗai bai taɓa shiga wani guri mummuna ba, kamar yadda muka faɗi Alƙur'ani ya ce wa taqallubaka fis sajidina. Iyayen annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam dukkansu gabaki ɗayansu masu bautar Allah ne, shi kaɗai suke wa sujada, shi kaɗai suke bautawa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi yasa annabi alaihi salatu wasalam ke faɗi cewa bu'istu min khairi quruni bani adama qarnan fa qarnan lam yaftarik shu'batani illa kuntu fi khairihima. Lam yaftarik shu'batani illa kuntu fi khairihima. Ba a taɓa yi wani zamani ba da manzala sallallahu alaihi wa alihi wa sallam iyayensa, mahaifan shi, wanda suke ɗauke da hasken shi a jikinsu, ba su suka fifici kowa kusanci da Allah Maɗaukakin sarki ba. Ƙarnar fa ƙarnan lam yaftarik shubatani illa kuntu fi khairihima. Har ya zo ya fito daga jikin Sayyidina Abdullahi ya koma jikin sai da Aminatu bintu Wahabin, sai da Aminatu bintu Wahabin ta haife shi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Haka yake malai na cewa lam tazal fi dama'iril kauni tuktaru lakal ummahatu wal aba'u ma madat fataratun min rusulin illa basharat qaumaha bikal anbiya'u.
Lam tazal fi dama'iril kauni tuktaru lakal ummahatu wal aba'u. Ba a taɓa ba. Babu wani lokaci da wani zamani zai zo kafin zuwan manzo Allah sallallahu cikin jiki da jini wanda Allah bai zaɓan mishi mahaifi ba kuma bai zaɓan mishi mahaifiya ba, har zuwa kan ya fito daga jikin sai da Aminatu bintu Abin alayhi salatu wassalam. So da haka wa badalil wujudi minka karim min karimin aba'uhu kurama'u. Kaji zancen masoya annabi sallallahu alaihi wasallam, zancen masoya annabi. Wa badalil wujudi minka karimun min karimin aba'uhu kurama'u, aba'uhu kurama'u. Kuma duk wani masoyin annabi alaihi salatu wassalamu a wajen shi iyayen annabi, a wajen masoyi, a wajen masoyi ake magana, iyayensa manya ne, kalma ce ta girma, iyayen shi manya ne. Yan uwa, idan za ku fahimci waɗannan maganganu, maganganu ne na ƙiyayya, maganganu ne na cutarwa. Ka sani, kana ganin cewa za ka taɓa martabar iyayen annabi, annabi ya farin ciki da abin da kake yi? Kana ganin haka? Ka taɓa martabar iyayensa shi kuma ya farin ciki da sunan ilimi, da sunan wai fahimta? Ina fahimtar take? Ka taɓa iyayensa, iyaye fa na annabi alaihi salatu wassalam, iyaye wanda iyaye irin girmansu da darajarsu a wajen Allah ba kaɗan ba ne. Iyaye, kana nufin cewa za ka yi fari a wajen annabi, zai ga girmanka, zai kalle ka? To inna rabbaka labil mirsad, inna rabbaka labil mirsad. Ina ce abin da ake so ƙarshe ne mai kyau, wallahi ba za a samu ba. Ina abin da ake buƙata gama da imani, wallahi ba za a samu ba. Ina abin da ake buƙata gama da duniya lafiya, wallahi ba za a samu ba. Ba za a samu ba. A taɓa iyayen annabi da sunan ilimi? Inna abi wa abaka fin nari tatsuniya ce, ƙarya ne. Taɓa alfarmar annabi ce. Innal ladzina yu'zuna Allah wa rasulahu. Taɓa alfarmar annabi ce. Cin mutuncin manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam. La'anahumullahu fid dunya wal akhirati wa a'adda lahum azaban muhinan. Innal ladzina yu'zuna Allah wa rasulahu. La'anahumullahu fid dunya wal akhirati wa a'adda lahum azaban muhina. Cutar da annabi. Kana nufin manzo Allah zai farin ciki da wannan maganar? Har an yi littafi saboda a koya mutane ƙin annabi, ƙin sayyidina Abdullahi ƙin annabi ne, ƙin sayyida Aminatu bintu Wahabin ƙin annabi ne, son sayyidina Abdullahi san annabi ne, son sayyida Aminatu bintu Wahabin san annabi ne, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To yan uwa, za mu dakata a nan, za mu ci gaba insha Allahu daga ƙarshe. Wanda ya ɗauko wannan magana, Allah ya tsine masa albarka, albarkacin annabi sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.